Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ta ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta ya kai, kuma wani kashi kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne kwaɗe, yaro ne Bashar, yana nan raye bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya ba da hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya hito ya inkari. Dama cewa mun kai ɓarawo na, abinda mun ka ce yana taimaka ma 'yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka, wallahi shi ya sabis ɗin Bello Turji da Kusko, shi ya tashi da kai ne ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba, an haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari, irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi, shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan
Fa har yanzu dai wannan shehin malamin na ci gaba da bankaɗa, inda yake ci gaba da tonawa manya-manyan masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga, ko kuma mu ce 'yan ta'addan daji a Zamfara asiri. Kamar yadda kuka ji daga bakin wannan shehin malamin, ya ƙara bankaɗo wani asiri wanda ya kamata a ce kowa ya sani, saboda idan ba a tona masu ɗaukar nauyi da ba su kariya asiri, to tabbas ba za a kawo ƙarshen waɗannan azzaluman ba. Kamar yadda kuke ji, sun yayi magana akan wani minista, inda yake cewa ministan ne ya buga waya ya ce a saki yaransa. Sannan an daɗe ana zargin cewa tabbas akwai masu ɗaukar nauyin wannan mutumin, wato Bello Turji, a cikin jihar Zamfara, wanda hakan ne ta sa har yanzu aka gagara kawo ƙarshen wannan matsala. Kamar yadda kuka saurara a cikin wannan bidiyon, tabbas yana da kyau idan haka ta faru mu rinka yaɗa bidiyoyin, mu rinka watsa su, domin su ma su san cewar kifi na ganin ka mai jarkoma, domin siyasantar da rayukan talaka. Talaka fa bai ce ku bashi wutar NEPA ba, ya haƙura da ita. Talaka bai ce ku bashi karatu kyauta ba, ya haƙura da shi. Talaka bai ce ku bashi magani kyauta ba, nan ma ya haƙura da shi. Talaka bai ce ku bashi abinci kyauta ba, nan ma ya haƙura da shi. Amma mai yasa ba za ku bar talaka da ransa ba? Wannan abin duba.